Assalamu alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau kuma ranar Laraba ce, 12 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda a yau ma ni ne zan ja akalar shirin. To, da farko za mu fara da wato labarin da gidan jaridar Crypto Potato suka kawo, inda suka kawo labarin cewa wato fa bayan wato kwanaki 19 da aka yi a jere wato ana shigo da kuɗaɗe cikin kasuwar cryptocurrency a ɓangaren wato spot ETF, wato fa kusan a jiya sai aka kalli wato an zara wasu kuɗaɗe wadda darajarsu ta kai dala wato miliyan 64,900, wadda hakan ya jawo wato kasuwar ta yi crashing, ta zuba, inda kusan sai da Bitcoin ya zuba zuwa wato dala 67,000, wadda kusan wannan ya ja hankali sosai sosai, wadda ya ƙara tsoro a cikin kasuwar, wadda wasu wato investors da analysts kusan suka tsorata a cikin kasuwar, inda wasu suke ganin wannan ba wani abin damuwa ba ne, kasuwa za ta zo ta warware, wannan dip ɗin ba wani mai jimawa ba ne. Sai kuma nan inda wato a can wani ɓangare kasuwa tana can tana ta zuba, wato aka hango wato wani coins mai suna OM, wato na wata decentralized finance mai suna Mantra. Coins ɗin ya kai wato all time high fa, duk da yanayin da kasuwar ta ke zuba, wadda amma dai muka samo dalili. Wato dalili shine wannan kamfanin wato fa sun yi signing na wato wata yarjejeniya da wani banki na wato ƙasar Dubai mai suna Zan Bank, wato inda suka yarjejeniya a kan wata yarjejeniya inda za su yi wato clear wato frameworks a kan abin da ya shafi wato real world asset wato tokenization da wato wanda zai yi wanda wato zai dace da wato Virtual Asset Regulatory Authority na ƙasar Dubai, wadda wannan dalilin da ya sa wato coins ɗin ya samu karɓuwa da farin jini. Sai kuma nan inda wato fa a wani ɓangaren kuma wato wannan coins ɗin na BNB, wato a satin da ya gabata yana daga cikin coins ɗin da suka ba da riba, wadda har ya kai wato all time high, wadda a wannan wato satin kuma wato kusan yana daga cikin coins ɗin kuma da suka fi faɗuwa sosai sosai daga cikin wato altcoin. Sai kuma nan inda wato fa wannan smart wallet ɗin, wato Loopring Smart Wallet, wato an ɗan samu wani security breach inda aka yi hacking, wato aka saci sama da wato dala wato miliyan 5, wadda lamari dai na hacking ɗin nan kusan yanzu abun ya ɗan fara dawowa. Sai kuma nan inda wato tsohon CEO na BitMEX Exchange wato Ashir yake magana, wato fa yana ganin ba makawa wato hukumomi a ƙasar Amerika za su amince da Doge ETF nan ba da jimawa ba, idan har wato Bitcoin da Ethereum wato suka samu karɓuwa a wato kasuwanni na jama'a, wato public market na ƙasar Amerika ɗin, wadda su kansu wato gidan jaridar Crypto Potato abin ya ba su mamaki, suke maganar wato shin ana tunanin za a iya samun wani wato ETF approve nan kusa kuwa, wadda kusan guda biyun ma ana ta taɓurza ba a ba da cikakken approve ba, kuma ake magana wato wasu ƙananan coins, meme coin irin su Doge, wadda kusan ai a baya ma mun ji wato Jim Cramer yana magana a kan wato spot ETF na wato wannan coins ɗin na wani meme coin wadda muka ambata a baya. Sai kuma nan inda wato ake taya wato wannan wato investor na America ɗin wato murnar zagayowar ranar haihuwa, wato Jim Draper, wato wanda ya siya Bitcoin a 2014 ƙwaya 30,000 lokacin da farashin shi yake dala 632, wadda a yanzu wato wannan kuɗaɗen sun kai wato dala biliyan 2, wanda a lokacin bai fi dala miliyan 18,900 ba, inda yake hasashe da tunanin cewa Bitcoin zai iya kaiwa dala 200,000 da wato zai iya kaiwa dala 250,000 a cikin wannan shekarar ta 2024, inda wato muke masa hope, wato muke masa fatan wannan wato hasashen nasa ya tabbata ya zama gaskiya kamar yadda gidan jaridar suke masa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato an hango wannan babban banki na duniya na ƙasar China mai suna wato ICBC Bank yana comparing na Bitcoin da gold saboda irin scarcity da yake da shi, wato irin karanci da Bitcoin yake da shi, inda kuma wato a ɓangaren technology power Na irin wato digital future da Ethereum yake da shi, suke kwatanta shi da wato mai. Sai kuma nan inda Solana Foundation wato sun kori sama da validators 30 sakamakon sandwich attack da aka samu, wadda ake ganin an samu wannan ne ta ɓangaren su wajen da taimakon su waɗannan validators ɗin. Sai kuma nan inda Liqui, wato wannan exchange ɗin ta ƙasar Ingila babba ta duniya mai suna wato Liqui fa, ta dakatar da trading nata bayan ita ma wato an ɗan sami attacking na wani security breach, inda aka yi asarar wato dala wato miliyan 22, wadda dai lamari na hacking ɗin nan kusan abun ya ɗan fara yawa a cikin wannan shekarar. Sai kuma nan inda wato wani analyst yake hasashen akwai yiwuwar Bitcoin ya kai dala 173,000 a next target nashi kenan, wato bayan Bitcoin in ya zuba fa zuwa dala 60,000 da wani wato da bakwai da shida, kusan yake ganin har yanzu dai akwai hope, kamar yadda sauran analyst ma suke da hope, wadda wasu kuma suka tsorata, abun ya ɗan tsorata su, wadda yanzu dai wato ɓangaren ETF kusan ya rinjayi ɓangaren traditional market ba. Sai kuma nan inda wani analyst ɗin, wato shi ma Bitcoin analyst, yake ganin wato yanzu ne last chance, wato mutum da yake da shi dama ta ƙarshe da yake da shi na siyan Shiba fa, kafin wato Shiba ya motsa ya ba da riba da kaso 501, sakamakon wato yana ganin yanzu Shiba fa ya ƙure, wato yanzu ba za a samu down trend ba sai dai up trend. Sai kuma nan inda wato Anthony Pompliano wato fa ya siyar da Ethereum nasa, inda ya ce zai siya Solana, wadda yake ganin wato Solana a wato wannan bull run da za a shiga kusan wato zai kece Ethereum wajen motsawa da ba da riba, wadda kusan lalle wannan abun nashi abun dariya ne, wadda kusan wato ETF na wato Ethereum ɗin nan kusan zai ƙara ba da dama ga Ethereum, wadda kuma kusan shine coins mafi ƙarfi na biyu a cikin kasuwar. Kusan wato fa lalle wannan lamarin nashi za mu dai tsaya mu zuba ido mu gani. Sai kuma nan inda wato fa wasu suke hasashen akwai yiwuwar Bitcoin ya sauka zuwa dala 60,000 fa, sakamakon dipping da ya yi da 3% ɗin nan a jiya, wadda suke ganin wato ya rasa support na wato dala 69,000, wannan akwai yiwuwar ya zuba ɗin. Sai kuma nan inda aka hango wato Shiba ƙwaya tiriliyan 4 da biliyan 200 an yi moving nasu zuwa wato Coinbase. Wani wato Domain Whale ne ya tura, inda wato Yuri yake ganin wato fa akwai yiwuwar wato an tura exchange ɗin ne, akwai yiwuwar sai da su za a yi. Sai kuma nan inda The Data Nerd ya nuna wato transaction ɗin wallet ƙwaya 10 ne suka yi depositing na wato Shiba ɗin nan fa zuwa wato Coinbase, wato ba wallet ɗaya ba ce kuma wato ba a transaction guda ɗaya ba ne, wadda a ɗan cikin awanni aka yi dai transaction ɗin a jere, wadda kusan wannan ya ɗan ƙara nuna cewa akwai yiwuwar saidawa za su yi, wadda suke ganin wasu kuma suke ganin wato ba saida coins ɗin za a yi ba. Sai kuma nan inda wato wannan coins mai suna WIF wato ya motsa da kaso 103, amma fa ba a farashi ba, a ɓangaren trading volume nasa, inda kusan farashin shi yadda dai kasuwa take shan wahala haka su ma dai coins ɗin suke shan wahala. To a nan muka ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a. Ga masu son tuntuɓar mu, wato zan ajiye wato link a ƙasa, sai su tuntuɓe mu ta ɓangaren Telegram ko ta Twitter wato ko ta Facebook, insha Allahu za su ji response. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.